Kaf ɗin 'yan Najeriya babu ɗan halak, duka 'yan zina ne. Kai, in kana so ƙarshen ƙarewa da ƙare, in kana so ka ga tsinanu waɗanda Allah ya ɗebe ma albarka, don Allah ka je Kano. Ba akwai wani nana wanda suke cewa Kano wane Kwankwaso da wani Ganduje da wani Gawuna da wani Abba Gida. To shi wannan Abba Gida Gida ɗin sai nasa Bello Turji ya ma uwar shi kwaɗi don mai kwamtsa ma uwa ta wura. Allah Ubangiji ya sa a ci uwar Rabi'u Musa Kwankwaso. Allah sa a mata kwaɗi. Uwar Ganduje ma a mata kwaɗi. Kai, dan wani ɗan wahala wanda 'yan Kano suke ji da shi, Allah sa a ma uwa ta kwaɗi.
Fara buɗe hadisan kai tsaye, akwai magana da muka yi jiya wacce a gurin wancan karatun da muka je, wacce ta shafi abin da ke faruwa tsakanin musayar yawu da ake yi tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar, musamman waɗancan yaran 'yan TikTok waɗanda suke kusan mu muna kallon su a matsayin waɗansu marasa hankali. To amma abin da ya sa har ta bayu jiya na yi magana, lallai na ga yaran, ko in ce cikin masu wannan maganganun akwai waɗanda sun fara yin amfani da waɗansu irin kalamai waɗanda bai kamata a zira musu ido kuma a bar su su ci gaba ba. Na farko kenan. Na biyu, irin waɗannan kalaman da yaran nan suke amfani da shi, ko in ce waɗannan maganganun da yaran nan suke yi, lallai ne ba zargi nake ba, ina da tabbas a cikin waɗanda suke a cikin Nijar da Najeriya ɗin, waɗanda suke kusan zan iya cewa manya ne, akwai waɗanda suke amfani da kalamai masu kama da irin waɗannan waɗanda yaran nan suke ganin kamar abubuwan da suke yi daidai ne. Musamman idan na buga misali, akwai wani malami, ba zan iya faɗin sunan shi ba dan ban san sunan shi ba, yana nan ba yaro ba ne, yana da furfura haka, ana ɗan yawan sa shi a tashoshin su Nijar ɗin yana gabatar da karatu, wanda kusan yawancin karatuttukansa kusan yana faɗin waɗansu maganganu ne waɗanda kai tsaye in dai kai ɗan Nijar ne babu abin da zai hana ka ka tunzura dangane da abin da shi wannan malami yake faɗa. Tun wurin wata 6 da ya wuce kusan ina bibiyar karatun wannan malamin, na tabbatar yana faɗar maganganu masu kama da wannan. Kuma akwai waɗanda suke kusan zan iya cewa a Nijar ɗin manya ne, su ma suna faɗan maganganu waɗanda suke ba wai na zagi ba ne, amma masu kama da kamar watakila suna highlighting cewa kamar Najeriya bata kyauta musu ba ko wani abu mai kama da wannan. To da farko abin da nake so, abin da na faɗa jiya kuma abin da nake so in ƙara yau akan abin da na faɗa jiya shine, yana da kyau mutanen Nijar su sani da mutanen Najeriya, lallai idan kai kana ɗan Najeriya, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka sani ko baka sani ba, idan ka ci mutuncin ɗan Nijar, ka ci mutuncin kanka, ka ci kuma mutuncin iyayenka. Domin idan baka da iyaye a Nijar, abokinka ko wani naka ko wani ɗan uwan matarka ko wani ɗan uwan ɗan uwanka yana da iyaye a cikin Nijar. Haka kai a matsayinka na ɗan Nijar, idan ka fito ka ce 'yan arewacin Najeriya 'ya'yan zina ne da su, kamar yadda wancan yake faɗa, wancan mutumin wanda shi ya ja hankali na, wancan yaron wanda shi ya ja hankali na, na fito nake wannan maganar, kamar yadda yake cewa 'yan arewacin Najeriya da su 'yan ƙasar da shugabanninsu, har ya jero sunan waɗansu gwamnoni ya ce su 'ya'yan zina ne. To kaga in har ka faɗi wannan, to kar ka rufe bakinka, ko kuma in ce ka ji a ranka cewa lallai akwai daga cikin iyayen abokanka ko 'yan uwan abokanka waɗanda suna zaune a arewacin Najeriya, su ne kake gaya wa su 'ya'yan zina ne. Ko ka sani ko baka sani ba, ka je kai bincike. Kaga zai zama tariyar baya a matsayinka na ɗan Najeriya ko ɗan Nijar, ka fito kana cewa 'yan Nijar 'yan zina ne, ko ka fito kana cewa 'yan arewacin Najeriya 'yan zina ne. Saboda haka da kanka kake. Wannan ya sa muka ga cewa ya kamata dole mu taka muku burki, mu fito mu magana, ba don komai ba saboda abun yana ruruwa kamar wutar daji. Sannan na yi magana akan abin da ya shafi irin maganganun da waɗansu daga Nijar ɗin, har da masu waɗansu daga cikin masu mulkin su suna faɗan maganganu irin waɗannan, kusan suna gori, suna goranta wa 'yan Najeriya irin abubuwa na alkhairi da su Nijar suka yi. Kaga ko shakka babu zai zama rashin adalci a matsayinka na ɗan Najeriya, idan ka tashi faɗar aikin alkhairin da Najeriya ta yi wa Nijar, ya kamata ita ma Nijar ka faɗa aikin abin alkhairi da ta yi wa Najeriya. Haka a matsayinka na ɗan Nijar zai zama rashin adalci ka faɗi abin alkhairi da Nijar ta yi wa Najeriya, ba ka faɗa abin alkhairi da Najeriya ta yi wa Nijar ba. Haka idan za ka faɗi abin da Najeriya ta yi wa Nijar na rashin kirki, to ya kamata kar ka rufe baki, sai ka faɗa abin da ita ma Najeriya ta yi wa Nijar, ko sai ka faɗa abin da Nijar ita ma ta yi wa Najeriya na rashin kirki. Wato ya kamata in duk wanda zai magana ya balancing. Shi yasa ni da zan yi magana ta, na yi ƙoƙarin yin balancing Na yi ƙoƙarin faɗan cewa tabbas mutanen Nijar sun taimaki Najeriya, musamman a yaƙin Biafra da waɗansu abubuwan bayan waɗannan. Domin wannan shine babban abin da mu 'yan Najeriya ba za mu manta da shi ba, musamman wancan maganar ta Biafra. Kuma ina maimaitawa kamar yadda na faɗa jiya, kuma zan ƙara maimaitawa, lallai mu ma 'yan Najeriya akwai abubuwa na bajinta waɗanda mu ma muka wa Nijar waɗanda bai kamata Nijar ta manta da shi ba. Har na buga misali da abin da ya faru kwanan nan na yaƙi da ya so ya ɓarke tsakanin ita Nijar da ECOWAS, wanda na kawo su na faɗa na ce bai kamata ba, mu mun yi wancan, bai kamata Nijar bata jinjina mana ba, kuma sannan yaran su su zo, waɗancan marasa hankalin yaran kuma su zo suna tsine mana. Na ce wannan ba daidai ba ne, bai kamata a ce mun samu wannan matsalar tsakaninmu da ku ba. Sannan abu na gaba da waɗansu suke maganar cewa ana wulaƙanta 'yan Nijar, na sha faɗa kuma zan maimaita. Yanzu a nan masallacin da muke karatun nan, a bakin masallacin nan a waje yanzu haka in ka fita wajen masallaci, kwantena farko da zaka fara tarawa kwantena ce ta ɗan Nijar, halak malak mutumin Nijar ne, ba shi da wani gari da ya wuce Nijar. Ko gida aka ce maka ya tafi Nijar ya tafi. A jikin wannan kwantenar tasa akwai mutanen da suna son a ba su dama da kuɗinsu su zo a yankan musu a jikin kwantenar su kafa, amma saboda an gane cewa baya son ai haka, wallahi tallahi waɗanda suke ba da filin haka suka bar shi, shi kaɗai ke cin karansa babu baka a wurin, kuma ɗan Nijar ne. Kuma a nan ne Abuja wannan abun yake faruwa. Bayan wannan, ni ɗin nan da nake magana da kai, akwai ɗan Nijar ɗin da ba sai na faɗi sunansa ba, ya tafi gida. Aka zo tun da Abuja an saba da rusau, aka zo aka yi rusau a guraren da rumfunan su yake. Wallahi ni ina ɗaya daga cikin waɗanda muka jagoranci sama masa gurin da zai ci gaba da gudanar da kasuwancinsa. Bayan ya dawo daga gida, kafin ya dawo daga gida ma aka bashi labarin ya ci gaba da harkokinsa, ya ci gaba da gyara gonarsa, ya ci gaba da gyara tumakinsa. Mu mun yi alkawarin duk inda guri yake wanda zai ci gaba da sana'a za mu samu masa. Wallahi kafin ya dawo sai da muka sa aka samu masa da rumfar da zai ci gaba da sana'a. Ko da ya dawo ya tarar an yi rumfar an gama ɗora har akan sana'a sai. Mu ba ma ƙaunar 'yan Nijar za mu yi musu wannan. Sannan a inda nake da workshop na aikin furniture, domin dama na faɗa muku na ce ni furniture ne workshop ɗina a jiki. Lokacin da aka zo wancan rusau ɗin na farko da na gaya muku an yi, akwai wani wanda ana gaya masa Ibrahim, yanzu baya Abuja, yanzu ya koma Libya da zama. Amma in har ya ga wannan bidiyon ya tabbatar wannan maganar da na faɗa bai isa ya karyata ni ba. Shi ma ɗan Nijar ne. Da aka zo ana ƙoƙarin ya za a yi Ibrahim bai samu waje ba, na rantse da Allah ni ne jikin workshop ɗina na ce a yanka wa Ibrahim ɗan ƙaramin gurin da in ya dawo daga Nijar zai zo ya ci gaba da sai da shayi. Saboda me? Saboda dan na yankan masa ɗan wannan gurin a jikin workshop ɗina ba zai hana ni komai ba, na yankan masa. Kuma bayan ya dawo na ce masa ba na buƙatar ko sisinsa, kuma duk wanda ya zo ya ce ya bashi kuɗi a madadina na ce kai ya bayar. Wannan shine irin zaman da muke mu da 'yan Nijar a nan Abuja inda muke. Sannan mu ma muna shigowa cikin Nijar mu business, mu gabatar da duk abubuwan da muke gabatarwa. A inda muke zuwa ba mu samu wani cin mutunci ko wani yaga riga ba a tsakaninmu da mutanen da muke tare da su, waɗanda muke shigowa Nijar mu harkoki tare. Domin ni ɗin nan ina shigowa Nijar in yi business, ina shigowa wani lokacin in kawo katakwaye irin waɗanda ake yin amalanke, in kawo, in ciko mota in kawo, in sayar, in dawo Najeriya. Wani lokacin mu zo mu makaranta mu dawo Najeriya, duka ba abin da ba ma yi. Waɗanda muke tare da su ba ma samun irin waɗannan matsalolin. Amma abin da zai baka mamaki, sai ka kasa gane ina hankalin waɗansu yake da tunanin waɗansu. Saboda haka mutane, kamar inda nake faɗa muku, ba za mu taɓa jurewa ba, ba za mu yadda ba wani ya zo ya kafe kyamara, ya zo ya ƙare mana kallon mu 'yan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, ya ce da mu da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu, ya ce mu 'ya'yan zina ne, mu yadda. Ba za mu taɓa gamsuwa da wannan tsarin ba, wallahi ba za mu yadda ba. Idan waɗansu daga cikin mahaukatan yaranmu sun zo sun faɗi wasu maganganu masu kama da wannan, ba daidai ba ne wani daga Nijar kawai ya fito ya kama sunayen gwamnoninmu ya ce musu 'ya'yan zina. Wanda ni na san babu ɗan Najeriyan da har ma ya san sunayen gwamnonin Nijar bare ya kama sunansu ya ce musu 'ya'yan zina. A kan me mu za ku zo kuna kama sunayen gwamnoninmu kuna ce musu 'ya'yan zina? Ai ba za mu yadda ba, ba za mu taɓa amincewa ba, kuma ba za mu taɓa da kafa akan wannan ba. Kuma zai zama abin kaico a ce cikin masu rura irin wannan wutar kabilancin, wutan wannan rikicin, a ce har da malamai. Kamar yadda na faɗa, wallahi akwai wani malami ne fa da gemunsa da kasanbarsa da komai da furfura, amma shine yake ajiye 'yan Nijar ya dinga karanta musu bayanai irin wanda tun zamanin Buhari, wai Buhari ya sa an kori 'yan Nijar daga Nijar, an yi kaza, an yi kaza. A misali, kaddara haka ne, an sa doka, an yi ce sai kowa ya yi takarda sannan ya zauna. Wani ɗan Najeriya ne ya isa ya shiga Nijar ya karya dokar Nijar kuma a ƙyale shi, kuma mu mu goya masa baya?
Mu muna shiga Nijar, babu inda muke zuwa mu karya muku doka. In mun karya muku doka, ba mu ba, ku kanku in kun karya doka a Nijar ba a daga muku kafa, barantana mu mu karya muku doka. Ku kaddara sai a Najeriya aka sa doka aka ce duk wanda bai da faifa sai ya fita, ko kuma mutum ai maganinsa, ko kuma dai a san yadda aka yi ana kama marasa takarda. Yanzu me laifin shugaban kasa? Wataƙila in ya zo ya samu dan Nijar bai da takarda, sai ya ce saboda baka da takarda fice daga Najeriya. A misali, kuma fa kuna da dokoki irin naku waɗanda in ɗan Najeriya ya zo ya karya muku ba za ku yadda ba. Amma saboda tsabar rashin adalci sai a ɗauko wani abu da ya faru zamanin wannan Buhari da ya mulkin soja, sai a zo a ce da shi za a kafa 'yan Nijar hujja, a sa musu ƙiyayya 'yan Najeriya saboda zalunci. Wannan daidai kenan? Ya kamata in ka ba mutane labarin abin da Buhari ya musu na rashin jin daɗi, me yasa ba za ka ba su labarin kuma goma ta arziki da Sani Abacha ya musu ba? An fai lokacin da shugaban ƙasar Nijar ma kusan a Najeriya kullum yake wuni, Bare Mai Nasara, ko kun manta ne? A nan Abuja yake zama tare da shugaban ƙasar Najeriya. Duk abin da yake faruwa a Nijar na wani abu na kunci ko wani abu na rashin kaza da kaza da kaza, daga nan Abacha zai sa a yi duk abin da za a yi. Amma wannan ba muna faɗa bane a babin gori, muna faɗa ne a babi na in har kuna ganin ba a kyauta muku ba wani ɓangare, ɓangarori nawa ne Najeriya kuma ta kyauta? Me yasa za ku yi haka? Ku 'yan Najeriya kuma da kuke zuwa kuna faɗan maganganu na banza akan Nijar, me yasa kuma ba ku tuna irin abubuwa na alkhairi da 'yan Nijar suka yi? Musamman yaƙin Biafra, wanda shi ne aka fi buga misali da shi, wanda ya kamata a buga misali da shi din, dan ya kai a buga misali da shi. Sannan ko ba komai, duka ku ajiye komai, mun aura a gurinsu, sun aura a wajenmu. Iyayensu sun zama iyayenmu, iyayenmu sun zama iyayensu. In ka ce 'yan arewacin Najeriya shegu ne, har da iyayenka ka sheganta. In ka ce 'yan Nijar shegu ne, ka sheganta har da iyayenka. Mu ba wanda muke shakka, ba wanda muke tsoro, za mu gaya kowa. In mutum ya ji tsoron Allah ya daina, ya daina. In baka ji tsoron Allah ka daina ba, ka je ka ci gaba da cewa iyayenka shegu. Domin duk wanda ya zagi 'yan arewacin Najeriya ɗan Nijar, wallahi iyayensa ya zaga ko iyayen abokansa. Wanda duk ɗan Najeriya ne ya zagi 'yan Nijar, ya zagi iyayensa. Mu ba mu da kyan zakai. Saboda haka da wannan muke ja muku, muke jan hankali ga waɗanda suke irin wannan aikin. Wallahi tallahi ba zai ba ku nasara ba a duniyar ku da lahirarku. Kuma wannan rikicin da kuke ƙoƙarin ɓallo shi, na rantse da Allah, idan kuka ɓallo shi, rashin zaman lafiya ya zama ya faru tsakanin Najeriya da Nijar, to ina mai tabbatar muku da cewa wallahi tallahi abin da ya ci Nijar ba zai bar arewacin Najeriya ba. Haka duk rikicin da ya ci arewacin Najeriya ba zai bar Nijar ba. Idan mai hankali ya gane, ya gane. In mai hankali, in mutum bai gane ba, ya je ya ta haukansa. In abun ya zo, mutum zai ce da ya sani bai yi ba. Wannan shine mu iya abin da zamu gaya muku. Duk wanda magana ba ta yi daɗi ba, ya daina abin da yake yi. Mu ba ma jin tsoron duk wani zagin mai zagi. Ka daɗe baka zage mu ba. Mu zagi rigan mu ne, rigar sawun mu ne, man shafawan mu ne. Dan ka zage mu.